معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 11 ga watan Sha'ban, wata na takwas daga cikin watannin musulunci guda 12, wato makoci na Ramadan, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu zuwa gare shi nan da 'yan kwanaki kaɗan. Wato wanda yake wato shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 30 ga watan ɗaya shekara ta 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci a cikin wannan karatu da muke gabatarwa. Sannan kuma wannan shine darasinmu na 57 a cikin suratul Baqara, shine darasi na 55 kenan. A wancan sati idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 218. Yawan Allah yadda za mu tashi farkon aya ta 219. Muna fatan Allah ya mana jagoranci. Allah ramma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'alunaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suna tambayar ka dangane da sha'anin giya da caca. Suwaye suke tambaya kuma wa ake tambaya? Wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Wato dangane da lamarin giya da caca, menene wato mafita gaba da waɗannan al'amura guda biyu? Yanzu wanda bai yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaya zai gane me ake tambaya kuma wa ake tambaya? Duk inda zai je nemo fassara, dole dai ruwaya ce zai bi, tunda Allah bai ce ga masu tambaya ko ba haka ba, kuma bai ce ga abin da ake wato hukunce hukuncen.
Na'am.
Kun gani, sai ka karanta wato gaba za a gane wato hukunci ne suke tambaya, me yayi hukuncin sha'anin giya da caca. Hatta da fassarar Qur'ani, in ka ce baka yadda da wato wani abu ba sai Qur'ani zalla, ta yaya zaka fahimci, ya zaka fassara Qur'ani? To kaga wannan duka yana buƙatar sai mutum ya ji tsoron Allah, ya koma wa magabata, wato sannan ya fahimci Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka wato dangane da sha'anin giya da caca. Al-khamr wato giya, me yasa aka kirawo giya da giya? Kamar yadda babban malamin lughan nan wanda ake ce masa Ibn al-Anbari yake faɗa, wato malamin lugha kuma malamin nahwu, yake cewa abin da yasa aka cewa giya giya, aka ce mata khamr, li'annaha tukhamiru al-aql, domin tana kawar da hankali, tana gusar da hankali, tana rufe kai, kun gane ko, daga yanayinsa na gaske sai ta maida shi wani irin abu. To shi yasa aka kira ta da giya. Kamar yadda kuma hadisi ya nuna, duk abin da yake wato a matsayin zai kau da hankali, in an sha hankali zai dode, kuma shi ma giya ne, kamar yadda manzo Allah ya ce kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Ka'ida ce kenan yanzu an baka ka'ida, duk abu mai sa maye giya ne, kuma duk abin giya haramun ce. Kenan yanzu kar ka zo kana tambaya hukuncin sholisho, ya hukuncin wiwi, kun gane ko, ya hukuncin wato whisky da burkutu da mai kwazaniya, ko ba haka ba? Akwai wata giya da aka ce mai kwazaniya ake kiranta, can yankin Burkina Faso take kowa. To duk dai kafin kadangare ne da sauran abin da duk za a sha ya gusar da hankali, maganin tari ne, turamol ne a sha shi, asalinsa magani ne, aka sha shi oba sai ya gusar da hankali. Duk abin da za a sha ya gusar da hankali to ya zama giya, in gane ko?
Na'am.
Shi ne ake ce ma giya. To Allah subhanahu wataala yake cewa sahabbai suna tambayar manzo sallallahu alaihi wasallama dangane da wato sha'anin giya, in gane ko?
Na'am.
Me ya hukuncin ta? Suna tambayar ka menene hukuncin ta. Bayan ita wal maisir, da kuma wato caca. Caca shine mutum ya sanya kuɗinsa, wani ya zo ya sanya kuɗi, wato a zo ana yi, in ka ci, in ka buga kaza da kaza ka samu, to ka kwashe kuɗin wani cikin sauƙi. Malamai suka ce, su ma malaman lugha suka ce an kira ta da maisa daga al-yusr ne, as-suhula. Ka saka kuɗin mutum a hankali kwance, ba ka sha wahala ba, suka kaɗi ka kwashe kuɗin wani. To musulunci bai yarda da shi ba. Musulunci wato ya nuna mana mu je ka yi aiki, ka wahala ka samu abin da za ka ci, ka amfani. Shi ya sa ma a hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a inna Dawuda alaihi salam kana la ya'kulu illa min amali yadi, ko ba haka ba? Annabi Dawuda alaihi salam ya kasance baya ci sai daga aikin da yayi da hannunsa. To dukkan ka duba annabawan Allah suna yin aiki su samu abin da za su yi wato yi rayuwa da shi. To tunda zaɓaɓɓun Allah daga cikin su hadda ulul azmi na rusul, kai hadda manzo sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, wanda yafi kowa a gurin Allah, Allah ya fi son shi da kowa, yayi noma, yayi kiwo, yayi kasuwanci sallallahu alaihi wasallam. To kuma menene kai, wane ne kai da ba za ka yi wahala ka je ka nemi abin da za ka samu ka amfani da shi ba, sai ka tsaya kana zuwa kale kale, kana zuwa kana sa dala 100 ka samu jaka 100? Shikenan mutum sai ya bar sana'a, ya je ya ta sai da gonakin ƙauye, yana zuwa yana sa su a caca. To wannan haramun ne, kamar yadda ga jawabi daga gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce qul fihi ma ithmun Ka ce da su giya da caca fihi masu su bin kenan ismun, akwai laifi. Kun gane ko? Kuma wani irin laifi? Sai aka yi mai sifa kabirun, mai girma, laifi babba. A wata ƙira'a kul fihi ma ismun kathirun, akwai laifi wanda yake mai yawa a tattare da wannan lamarin. A kenan Allah da kansa ya ce a cikin sha'anin giya da caca akwai laifi wanda yake mai girma. Kuma duk da haka wa manafi'u linnas, ko ba haka ba? Wa manafi'u linnas, akwai kuma amfani ga mutane. Wanda ya sha giya sai ya ji shi ya fi kowa a garinsu, ko ba haka ba? Ya ce shi ne sarkin garin, bayan kuma shi ya fi kowa zama mutsiyaci. In gane? Saboda ya shanye giya da kuɗin. Wani ma sai ya yi bashi ko ya bara sannan ya samu kuɗin da zai sha giya, amma kuma in ya sha ta sai ya fi kowa. In gane ko? To shi yasa Allah ya ce wa manafi'u linnas, tana amfanar da mutane. In ka sha ka ji baka da damuwa, ka yi fitsari a wando, ka yi amai, ka zo kwata ka shiga, ka ce abin nan, kai ta sambatu, kai ta faɗi maganganu marasa kyau, duk abin da ka ga dama. To ga manafi'u linnas, tunda abin da ka ga dama za ka yi. Mun gane ko? Haka ne ita ma caca, za ka cacike kuɗin mutane a banza, ka ɗebe kuɗin mutane a banza, kaga ai munafi'u ne. To amma sai Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, laifin da ke cikin sha'anin giya da caca akbaru min naf'ihima, shi ya fi girma akan amfanin da za a samu. Yana akwai amfani, akwai kuma ne rashin amfani, amma ne yafi yawa rashin amfani. Shi yasa abubuwa za ka gansu sun taho kamar haka, ko dai a samu abu dukkaninsa amfani, in gane ko? Ko kuma a samu abu dukkaninsa bai da amfani, ko kuma a samu ga amfani da rashin amfani. To yanzu menene amfanin da ya fi yawa ko rashin amfani? To kaga a nan rashin amfani shi ya fi yawa, domin zai haifar maka da fushin Allah subhanahu wata'ala. Sannan tun a duniya ciwon da zaka samu dangane da ita giya ɗin, akwai cututtuka da za su zo wataƙila su yi sanadiyya ajalin mutum saboda sakamakon shanta. Duk wani abu da za ka sha ya ɓata maka ƙwaƙwalwa, wato zai zamto sakamako ne wanda zai iya ya kai ma ga sanadiyar rayuwarka. In gane ko? Sai mutum ya yi ƙoƙari ya bari. Sannan kuma bayan wannan, na farko tun a duniya mutum sai ya wulaƙanta, ya zubar da mutuncinsa. Shi ko addinin musulunci ya zo ya kula da hankula na mutane. Shi yasa ko shugaba aka zaɓa na mutane, abu na farko da ake wato ya zama wajibi akan wannan shugaba shine kiyayewa mutane abubuwa guda biyar ko shida. Na farko, ya kiyaye musu addininsu. Na biyu, ya kiyaye musu wato dukiyoyinsu. Na uku, ya kiyaye musu hankulansu, kada ya bari ƙwayoyi suna shigowa. In gane ko? Sannan ya kiyaye musu rayukansu. Na huɗu, in gane, kada a zubar da jini. In gane ko? Kada ya ringa bari ana kisa, dole a samu tsaro a ƙasa da sauransu. Sannan na biyar, a kiyaye mutunci. In gane ko? Mutunci, kada wani ya wani kasafi a bashi. In gane ko? Sannan kada a bari ana zina, kiyaye ansab, wato a yi aure, a hana gidan karuwai, to a rufe shi. Shi yasa in mutum yau mutum kasafi ya bata mutuncin wani, ake cewa ne a bulale shi, ko ba haka ba?
Na'am.
To haka nan duk wanda ya sha giya ya zubar wa da kansa kima, sai ne sai a gyara. Wani ma ya ci ma mutunci aka zane shi, ballantana kai da kanka. To idan ka sha ka zubar da kimar ka, sai a zane ka, ai ma bulala. To kaga duka wannan wato dan addinin musulunci ya zo da tsari. Bayanai dai za su zo nan gaba, wannan duka shimfiɗa ce. Allah subhanahu wata'ala ke cewa wato qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Kenan dai akwai amfani, amma kuma rashin amfanin ya fi amfanin yawa. Shi yasa Allah ya ce laifin da ke cikin sha'anin giya da caca akbar min naf'ihima, wato shi yafi girma da amfanin da za a samu.
Na'am.
Sai Allah ya ce kafin mu je wannan gaba ta gaba, wa yasaluna kama za yunfiqun, za mu dan karanto hadisai Da suka yi alaƙa dangane da giya, saboda wato mu gane wato yadda aka bi wajen haramta giya kafin mu zo a hakam a kanta. A Imamu Ahmad, kamar yadda Ibn Kafir Allah ya masa rahama ya kawo, Imamu Ahmad ya kawo hadisi yake cewa haddathna Khalaf bin Walid, haddathna Isra'il an Abi Ishaq an Abi Maisara an Umar, wato an karɓo daga Umar annahu qala, cewa ya ce lamma nazala tahrimul khamr, yayin da Allah ya saukar da aya da take wato haramtar da giya, qala, sai Umar ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, ya Allah ka bayyana mana dangane da sha'ani na giya bayani wanda yake warkakke. Mun san giya an haram, an kawo ayoyi daban-daban wajen matakin haramta ta gida huɗu, za mu zo mu kawo su. To duk idan Sayyidina Umar yayi addu'a ce ya Allah ka warkar da mu, ka kawo bayani wanda yake mai warkarwa dangane da sha'anin giya. Mun gane ko? Fa nazalat hadhihi al-ayatu allati fil baqara, sai wannan aya ta cikin suratul baqara ta sauka, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabir wa manafi'u lin-nas. Da aka saukar da wannan aya, wannan gaba, fa du'iya Umar, sai aka kira Umar,